Wannan harbe-harben da suke ta yi, suna ta harbe-harben, ya samu stray bullet.
Yanzu haka mun birne yaron nan, amma jini ne a cikin makaran, jini ne a likafanin, jini ne a tabarman, jini ne a kan zanin da aka birne. Yanzu haka jini ne a cikin makabartar.
Ce Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, kada Allah ya ba su kwanciyar hankali da gajiyan nan.
Gaskiya wannan abin ba za mu bar shi haka ba, dole ƙungiya ta ɗauki matakin shari'a.
Sunana El Yakubu Ibn Sa'id. Ni uba ne ga wannan yaron Lawal Idris. Maraya ne a hannun wani, na rene su, su uku ne a wurina.
To, ya abin ya faru, ko za ka yi mana bayani?
Bola na dawo gida kenan, na kori wasu masu zo gida. To da na dawo na ce, "Ina Lawan, ina Lawan?" Aka ce yana shago. Na ce me yake yi a shago? Aka ce ai ya kulle kanshi ma a shago. Tunda ya ce mun ma yana nema zai dawo gida dan ya san zan mai faɗa. Ashe to tunda na ce ya kulle kanshi a shago, to sai na sa kyakkyawan zato. Ni ina nan a gidan na tare ƙananan. Ban fita ba, su kuma na tare su a gida. Na ce kada wani abu zai faru, saboda na ga daga inda muka baro ana ta sa tear gas ana harbe harbe. Har na kori manya ma da 'yan unguwarmu mata, na ce ku koma gida. Su ce za su je nemo 'ya'yansu. Na ce to kada a yi biyu, ashe ni an riga an yi a gidana. Na ce to sakamakon haka abin da zan iya cewa sun ce Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Ubangiji subhanahu wata'ala, kada Allah ya ba su kwanciyar hankali da gajiyan nan. Kada Allah ya ba su kwanciyar hankali da natsuwa da abin da suke nema. Allah ya wulaƙanta rayuwarsu. Allah ya wulaƙanta rayuwarsu. Daga shi shugaban zuwa ƙasa, kada Allah ya ba shi sakewa. Allah ya jarrabe da 'ya'yansu da zama bala'i.
Sunana Fatima El Yakub. Shi ƙanina ne. Ana ta watsa tear gas, ana ta harbe-harbe, mu ma mun zo ta gurin baya. Haka sai muka ji ana ta harbe-harbe, tear gas haka ya dinga shigan mana ido. Mun yi alwala muka ruga da gudu ciki, muna zaune sai wata anti na, ana ce mata ta ji ta kira. Allah ya an ce Lawal ya rasu, sai ga ƙanina ya shigo shi ma ɗayan da gudu. An yi rasuwa, an yi rasuwa, an yi rasuwa. Wane ne? Lawal ne. Haka muka ɗiba. So aka je ya samu stray bullet. Wannan harbe-harben da suke ta yi, suna ta harbe-harbe ne babu ma adadi.
Su ke harbe-harbe?
Police ne da sojoji. Police da sojoji su ne suka dinga harbe-harbe anyhow.
Sunana Aliyu Abdulrahman Haruna, wanda aka fi sani da Ali Chinese. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan yaron ma abin ban mamaki, shi fa ba gurin zaɓen ya tafi ba. Ba yana kusa da gurin da za a je collection center nan ba. Yana zaune ne a layin Kafin Soli, inda yake cikin shagon shi.
Wace unguwa kenan layin Kafin Soli?
Kafin Soli a nan Kawo ne. Kusa da sai ka wuce layi biyu kafin ma ka je inda gurin akwatin collection center yake. Yana zaune a cikin shagon shi. An buga tear gas, ya kulle, yana sana'an yin caji ne da gyaran waya. Ya kulle shago saboda kada a mai sata, don mutane sun cika da yawa, kuma kada a mishi barna. To yana zaune an buga tear gas, ya kulle shagon shi. Sannan in ka je gurin zaka ga yadda aka harba container ya shigo ciki, ya fasa cikin shi, ya fasa bayan shi, sannan bullet ɗin ya fita. To kaga irin wannan abu kuma abun ban mamaki ma da abun ban tausayi, yaron gabaki ɗaya shekarun shi bai wuce 17 ba zuwa 18. To yana so in tabbatar musu in ba sani ba, jinin da suka sa yaron nan ya fita. Yanzu haka mun birne yaron nan, amma jini ne a cikin makaran, jini ne a likafanin, jini ne a tabarman, jini ne a kan zanin da aka birne. Yanzu haka jini ne a cikin makabartar. To kaga ba wani abin da za mu iya mu a matsayin mu na 'yan adam, amma Rabbi da ya halicci kowa da kowa shine zai yi maganin su, kuma zai nuna musu shi baya zalunci kuma bai mu'amala da azzalimi. In Allah subhanahu wataala ya, Allah zai saka mishi. Yanzu haka in ka shiga cikin Kawo da wayansu gurare a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, zaka ga iyaye maza da mata an sa musu tear gas, wayansu suna nan Allah kaɗai san halayen da suke ciki. Yanzu maganar da nake gaya maka, akwai wata mata ma da ta mutu ta sanadiyan wannan tear gas ɗin. Akwai mutane da suke asibiti, akwai mutane da suke gida ta sanadiyan tear gas ɗin nan. Ba a yin haka. Yau ta ina ne zaka zo ka ba da umarni a matsayinka na gwamna, ka ma fito gidan rediyo ko Twitter kana cewa an yi zaɓe lafiya? To wannan yaron da aka kashe shi lafiya ne? Mutanen da suke cikin asibiti lafiya ne?
Ni matan baban shi ne, yaro na ne aka kashe. Allah ya saka mishi, Allah ya saka mishi, Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mai. Amma gaskiya tsakani ga Allah, abin mu haƙƙi na. Gaskiya ban haƙura ba. Gaskiya abin mu haƙƙi na.
Sunana Mubarak. Wannan mamaci yaron shagona ne, yaron aikina ne. Aikin caji ne yake yi, na cajin waya. Da farko dai abun da safe mun tashi lami lafiya da shi, aka zo aka kai marigayi Ibrahim da shi. Bayan mun dawo kai marigayi Ibrahim, sai yake ce mana Shi zai koma cikin shago ya zauna. Na ce to babu damuwa, koma cikin shago ka zauna. Yana zaune cikin shago yana aiki, sai na ce mishi to ni bana jin daɗi. Na tafi gida na ce na bar shi. Ina zaune cikin gida ina kwance, jikina babu daɗi, sai aka zo aka ce min in tashi in zo an halbi Lawal. Na tashi da sauri na fito na zo shagon, na zo na iske an yi halbi. Aka ce to a ɗauke shi a kai shi Manal. An ɗauke shi an da shi Manal. Manal duk mata wanda aka jiwa mace a gas ya cika su. Saboda da farko 'yan sanda sun sa tiya gas ta ko ina, sun wa'a tiya gas gidaje, mata suna kuka. Aka je Islamic na kawo, shi ma ya cika. Aka dawo Almadina, su ne suke da sauran space cikin Almadina ne muka saka shi. Sai a halayya Lawal halayya ce mai kyau, yana ɗabi'a mai kyau. Duk wanda ya san Lawal ya san cewa shine mutum wanda ke duk unguwan, duk wanda ke sallah a masallacin nan ya san cewa Lawal shine mai zuwa ruwan masallaci.
Manzon Allah yake cewa duk wanda ya kashe tsuntsu ba tare da wani dalili ba, haka kurin daga tsuntsu akan hanya ka kashe shi, ran tashin alkiyama zai kai karanka gurin Allah. Me zai ce? Zai ce Allah, wannan ya kashe ni haka kurin ba tare da yana da buƙata ta ba, ba tare da buƙata ba, haka kurin ya kashe. Idan musulunci zai kiyaye ran tsuntsu, ina garan ɗan adam, ina garan mutum? Kenan al'amarin ba ƙaramin abu ne kenan. Allah ka tsare. Da wannan ne wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yaji'ul maqtulu bil qatil yawm al qiyamah. Hadisin Ibn Abbas ya rawaito shi gurin manzon Allah yake cewa ran tashin alkiyama wanda aka kashe zai shaƙo wuyan wanda ya kashe shi, jijiyoyin shi suna zubar da jini, zai shaƙo shi ya riƙe shi su tafi gaban Allah ya ce salhada fi maqtalin, Allah tambaye shi me nawa ya kashe ni, dan me kashe ni? Sai ka nemi dalili. Ka kashe shi ne dan kare wani, ka kashe shi ne dan musun siyasa, ka kashe shi ne don musun kallon ƙwallo, musamman za a yi nan da 'yan kwanakin nan kaɗan, ko kuma zaɓe da muke fuskanta, Allah ya sa mu shi lafiya, don kare waɗansu siyasa ka kashe shi, ko kuma don wata manufa, ko kuma wani ne baka wasu 'yan kuɗi da ba su taka kara sun karya ba ka je kashe wani. To Allah zai tambaye ka. Wanda ka kashe ɗin zai shaƙo ka, za ku tafi gaban Allah, zai ce Allah tambaye shi me na mai ya kashe ni. Sai ka nemi amsar. Allah ka tsare. Wata ruwayar wanda aka samu daga Ibn Mas'ud yake cewa za a zo da wanda ya kashe wani, wanda aka kashe zai shaƙo wanda ya kashe shi su tafi gaban Allah. Idan suka je sai ya ce Allah tambaye shi dan me na kashe, dan me ya kashe ni? Sai Allah ya tambayi wanda ya kisa dan me kashe shi? Sai ya ce na kashe shi ne saboda wani, ko saboda matsayin wane, ko saboda biyan buƙatar wane, ko saboda mulki ko iko na wane. Sai a ce mai to ai ikon da ƙarfi da isa na Allah ne. To da wannan ne fa yau inda a ce wani zai sa ka kashe wani dole, idan baka kashe shi ba zai kashe ka, to kai ka haƙure a kashe kan yafi da ka kashe wani dan an ce kai in ba kashe ba za a kashe ka. To da wannan ne ya kamata mu shiga taitayin mu, kada san abin duniya ko kwaɗayi ko wani abu kama da haka, ko kawai musu na 'yan ƙwallo ko na 'yan siyasan da ba san ma inda kake ba ya ɗauke ka, ka ɗauki makami ka zubar da jinin wani. Da wannan ne manzo Allah yake cewa ya rantse da wanda ran shi ke hannun shi. Duk lokacin da ka ji manzon Allah irin wannan rantsuwar ya ce wallazi nafsi biyadihi, to abin da zai biyo bayan ba ƙarami ba ne. Yace na rantse da wanda rayuwata take hannun shi, la ya'ti 'ala nasi zamanu, wani lokaci zai zo wa mutane, la yadri al-qatil fi ma qatal, shi wanda zai kisan bai san dan bai kashe ba, shi wanda aka kashe bai san dan me aka kashe shi ba. To Allah ya tsare mu. Da wannan dai a hirɗinka ya kai dan uwa, duk hanyoyin da zai kai ka ga ganganci ko kuma taɓa jinin wani ko lafiyar wani ka kiyaye. Da wannan ne duk wanda yake da abun hawa, musamman direbobi, yadda suke ganganci da rayukan mutane, su ji tsoron Allah. In kana kallon ka kashe wani da ganganci ka sha a nan, to in ku tafi faran tashin alkiyama Allah zai tambaye ka kai. Ga hadisai nan da yawan gaske wanda suke nuna mana haɗarin kisan kai. Sai ga mutum ya yi overload, ya sa har a gaban direba ana sa wai mutum huɗu a gaba, ko kuma ka yi sake da motarka baka je ka yi sabis ɗin birkinta ba, ka kula lafiyarta, saboda irin kuskuren da zai iya faruwa saboda rayuwar mutane. To duk wanda ya sake kai ko da kuskure ne Kana dubawan ma tsautsayi ya sa ka buge wani ba, akwai hukunci a kanka. Ballantana wanda ya sake ya yi ganganci ya kashe rayukan mutane, to ya shiga cikin halin bala'i. Allah ka tsare mu. Wanda ko da ka yi wannan azumi na wata 2 ba, sai ka ta istighfari da neman tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.